Fathul Bari wanda na yi karatu a cikinsa. A shi dai na Fathul Bari nawa. Eh? Eh. Ya rasu bai da lafiya? To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tambayoyi da yan uwa suka rubuto, wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara tsare mana malam, amin. Menene ingancin wannan ƙarin mubarakun alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda bisalam? Wannan in an tuna a lokacin da muka karanta hadisin a satin da ya wuce, na ambata cewar ya zo da wannan ziyadar a cikin sunanin Nasa'i, amma daga hadisin Rifa'a, daga hadisin shi Rifa'at bin Rafi, riwayar Ibn Hajar gashi yanda ya faɗa, yace zada Rifa'atu bin Yahya mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. To riwayar Rifa'atu bin Yahya az-Zuraqi tana cikin sunanin Nasa'i, tana cikin as-sunan na an-Nasa'i. To kuma ziyada ce wadda take kamar yadda ya nuna da isnadinta, tunda daga Qutaybah bin Sa'id ne an Rifa'at bin Yahya az-Zuraqi an ammi abihi Mu'adh ibn Rifa'a an abihi. Saboda haka ziyada ce wadda yake za a iya aiki da ita, wato ƙarin mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Idan kuma mutum ya tsaya da mubarakan fihi din, la ba, ita ce asalin riwayar kamar yadda take a cikin Sahihul Bukhari. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Dan Allah malam, akan ayoyin sakina da ka faɗa jiya shine nake son malam don Allah ka faɗa mana a cikin surorin da suke. Ina kuma neman addu'ar Allah ya bani lafiya ya kuma yaye mana damuwa ni da 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Na gode, a tashi lafiya. Aya farko a suratul Baqara take ko? Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi, a suratul Baqara. Guda biyu kuma a cikin suratul Tauba. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa anzala junudan lam tarawha. Da kuma illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Su biyu a suratul Tauba. Sauran ukun ku duk a suratul Fath suke. Duk a suratul Fath suke. Su guda ambaton sakina ya zo har sau uku a suratul Fath. Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alayhim. Da kuma idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyata hamiyata al-jahiliyyati fa anzala Allahu sakinatahu 'ala rasulihi wa 'ala al-mu'minin. A cikin suratul, saboda haka Baqara da At-Tauba da Al-Fath. Kuma Allah madaukakin sarki ya baka lafiya, ya ba mu lafiya baki ɗaya, marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya. Akwai ma wani bawan Allah, wani sirikin mu wanda muna sallah da shi koyaushe anan, yana kwanciya a asibiti, muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. To sai kuma wannan yake cewa assalamu alaikum malam, ga tambaya ta. Mahaifina ne ya rasu watanni 4 da suka wuce. Ya mutu ya bar mata biyu da mu yaransa 15. Kafin rasuwarsa ya kasance special assistant na gwamnan wata jiha.
Bayan rasuwarsa abokanan aikinsa suka samu gwamna suka roƙe shi abubuwa guda biyu. Na ɗaya, kar ya sa wani a muƙaminsa da kar ya sa wani a muƙamin SA da mahaifinmu ya riƙe. Na biyu, a bar albashinsa ya dinga shiga account don ya taimaka mana wajen biyan buƙatunmu ta yau da gobe. Tambaya ta ita ce, wannan kuɗin da za su shigo dole ne a saka a cikin gado ko kuma za a iya barinsu a dinga biya wa kowa buƙatunsa na yau da gobe, buƙatun kowa kuma ya bambanta? Allah ya ƙara ma malam lafiya ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, amin. To, wannan abin da aka ba ma mamaci, tambayar ba akan ko abin da gwamna ya yi daidai ko bai yi daidai ba. Amma a ɗauka yana daga cikin salahiyarsa, yana daga cikin abin da yake da shi na dama na ya ɗauka ya yi a matsayin taimako ko kyauta. Abin da aka bayar bayan rasuwar mamaci baya cikin gado. Tunda baya cikin gado, za su raba shi daidai wa daida, wanda suke su iyalan nasa da matan da 'ya'yan, ba bisa raban gado za su yi ba. Babu lizzakari mithlu hazzil unthayayn, ba farilla bace, kyauta ce da aka ba su ga baki ɗaya, za su raba daidai. Kamar irin bayan rasuwar mutum ne, irin abokansa da 'yan uwa da abokan arziki su rinka kawo abubuwa na tallafi da taimakawa, wannan baya cikin gado, ko ba za a raba shi a matsayin gado ba, za a raba shi daidai wa daida. Na'am? Na'am? Mahaifiyarsu? A mahaifiya in shi yake ɗaukan nauyinta, tunda za a ce gashi na iyalinsu, in shi yake ɗaukan nauyin mahaifiya, shikenan ita ma za a bata daga cikin abin da yake ba. Amma in baya ɗaukan nauyin mahaifiya, mahaifiyar ita kanta miloniya ce alal misali, baya ɗaukan nauyinta, wannan abin da aka ba su an bayar ne ga iyalinsa wanda yake ɗaukan nauyinsu, to nan mahaifiya ba za ta shiga ba. Bai ce ya ba ma
Matarsa da ya mutu ya bari, mahaifiyar yaran yake magana.
A hadda ita dama ba ce mata biyu da 'ya'ya 15, ya bar mata biyu da 'ya'ya 15, duk za a raba musu daidai. Mata ba zancen a ba su sumuni, ba zancen sumuni ga mata, don ba raban gado ba ne. Wannan kyauta ce da su aka bama, ba shi aka bama ba, sai dai an ba su kyautar saboda shi, amma su suka mallake ta, za su raba ta daidai wa daida. Za su raba ta daidai wa daida. Su 17 za a kasa dukiyar 17, kowa ya ɗauki kaso ɗaya. Na'am, Marwan. Ai nace ni ka ƙyale da wannan tambayar. An ɗauka cewa shi gwamna yana daga cikin salahiyarsa ya ɗauka ya ga zai yi wani taimako saboda zaman da ya yi daga cikin baitulmal, ya ɗauka idan appropriation ya bashi damar ya wannan. Idan appropriation ya bashi damar ya wannan, yayi wannan, to wannan sai su ɗauka. Ai daga mutane suna da haƙƙi a cikin baitulmal. Saboda haka abin da gwamna ya musamman sun cancanci taimako, ya taimaka musu da wannan, to in dai abin da ya yi bai saba salahiyar da aka bashi ba, zai iya yi. Shine amini, shine amintacce akan baitul mal. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah huwal mu'ti wa ana al-qasim. Allah shine mai bayarwa, ni kuma mai rabawa ne, mai raba abin da Allah ya bayar ne. Abubuwan da ya ɗauka a cikin baitul mal ya bayar, yana da wannan salahiyar. Na'am.
An ce kada a yi appointment ɗin wani, wannan albashin ya ci gaba da zuwa. Ina ga kada a yi appointment ɗin wani.
Wato sai zamanto wato kamar appointment din SA din yana nan, amma shi kuma ake ta bashi. Wannan yadda suka samu suka ce za su yi shi, wannan batun cewa kada ya appointing din wani, wannan wani abu ne daban. Amma dai idan gwamna bisa salahiyarsa ya ba su, saboda yana da iko a cikin yadda za a yi na appropriation, in 'yan majalisa ba za su tsige shi ba, tunda ya saba doka 'yan majalisa suna da dama su tsige shi a wajen in dai yana da wannan damar, shikenan zai yi. Na'am. To.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah, yan uwan marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai matafiya waɗanda suke buƙatar addu'a, muna roƙon Allah kasance tare da su, ka zamanto khalifansu a iyalansu. Akwai ɗan uwa wanda mahaifiyar matarsa ba ta da lafiya, tana buƙatar addu'a, Allah ya ba ta lafiya. Wanda suke son wanda suke yin suka yi sabon aure suna buƙatar addu'a, Allah ka ba su alheri, ka ba su albarka, ka haɗa su a cikin albarka. Allah ka ba su zurriya tayyiba. Allah ka ba su, Allah ka daidaita zukatansu, ka kyautata abin da ke tsakaninsu, ka kaɗe fitina a tsakaninsu. Allah ka ba su rayuwar aure mai sa'ada, mai jin ƙai. Allah, akwai sauran duk waɗanda suka yi wasiya kan ai musu addu'a kan bukatunsu, akwai masu yin jarabawa wanda za su fuskanci jarabawa, muna roƙonka Allah ka ba su nasara. Allah ka biya mana bukatunmu baki ɗaya. Allah ka kawo mana albarka a cikin rayuwarmu. Allah ka sanya mana albarka a cikin iliminmu. Allah ka sanya albarka a cikin iyalanmu. Allah ka sanya albarka a cikin dukiyarmu. Allah ka sanya albarka a cikin 'ya'yanmu. Allah ka sanya albarka a cikin lafiyar jikunanmu. Allah ka ba mu albarka a rayuwarmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وانصرنا على من عادانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.